Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Aslam ya kalle shi ya ga fuskar nan a haɗe, ya ce, "Me yasa za ka yi mata magana, Abba?" To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Bayan ka san waje da yawa doka na kwafas su je ba tare da uniform ba. Kalli shigarta mana Aslam, ta yaya yarinyar 'yar musulma ta fita da wannan kayan ana ganin komai nata? Murmushi Aslam ya dubi abokin nasa, "Abba, kana kishin Nihila? Ko dai son ta kake yi ne?" Cikin sauri ya ce, "Babu wani so." Aslam ya ce, "Abba, ba na son renin wayo. Ba ka son ta, ta yaya za ka dinga wannan masifar akan za ta fita da wannan kayan? Ni na yi masa magana ne, malam, ko kana so ko ba ka so. Ina ma tabbatar maka ka kamu da son Nihala." Hannunsa ya ɗaga masa, "Dakata Aslam, don Allah ka daina min wannan maganar. Me yasa ba za ka fahimce ni ba ne?" Haushi ya kama Aslam ya ce, "Okay, fahimta ko? Na fahimce ka." Daga ne tattara takardun gaban sai fice daga fat ɗin. Aikin da ba ƙarasa ba kenan. Cikin farin ciki ya kalle ta yana goge jikinsa da ɗan ƙaramin tawul. "Baby Dida, tun ɗazu kike wannan kukan. Bayan kuma ke ce kika ce na yi. Ce min kika yi kina jin daɗi na yi fa." Hawayen idonta ta goge ta ce, "To ai ba wannan na ce kai ba. Kuma sai na ce ma ka bari, amma tsabar mugunta ka ƙi ƙyale ni." Murmushi yayi, yau babu wanda ya kai shi murna ya angwance. Gaskiya masu aure sun ji daɗin su, ya san haka ne. Da ya san haka ne, ai da tuntuni an wuce wajen. "To ki haƙuri, ai daga yau na daina. Wajen ya daina ciwo?" Jan zuciya ta ce, "Akwai zafi sosai, raɗaɗi nake ji sosai kuma zazzaɓi ma nake ji." Yace, "Subhanallahi, bari na gani." Bata yi masa musu ba, haka ta bar shi ya buɗe ƙafar ya ga wajen. Ya saka bakinsa ya hura mata iska kaɗan a ciki. Jiya kamar ya ƙara, amma dole haƙuri zai yi tun kafin ta ƙara ɓallo masa da ruwa. Ta sa shi gaba tana kuka. Rufewa ya ce, "Shikenan, to ki haƙuri, zai daina insha Allahu." A hankali ta ɗaga masa kanta, ya saka hannu yana shafa kanta. Washe gari da yamma yana kwance a ɗakinsa. Tunanin maganar Aslam yake yi. Yanzu idan maganar Aslam ta tabbata, gaskiya ya zai yi? Gabansa ya fara faɗuwa. Idan haka ne kuwa ai ya shiga ukunsa. Ta yaya zai iya fuskantar yarinya da ya ce baya so cikin bainar jama'a ya ce yana son ta yanzu? Anya kuwa su Mummy za su ba shi goyon baya akan wannan dalili? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ba zai iya ba ma, ta yaya ma zai fara son Nihila? To amma me yasa yake jin kishin ta a ransa? Me yasa ranar nan sunan takwaransa ya kasa kwantar da hankalinsa akan daɗewa da ta bata dawo gida ba? Me yasa yake jin haushi idan ga tana waya? Kuma me yasa yake jin haushi idan tana wa 'yan uwansa fara'a ba shi ba? Me yasa? Me yasa duk yake jin hakan? Wannan alamomi duk suna cewa tabbas yana son Nihila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idanunsa ne suka cika da ƙwalla, ya san cewa mai fuskantar sa. To amma ya san Nihila, ya san cewa Nihila tana son sa, ya san cewa ko da kuwa kowa zai juya masa baya banda ita. Amma yadda ke ganin tsanarsa a idonta, ya san cewa abin da wahala. Amma ta yaya zai iya gane cewa tana son sa, ta wace hanya? Wata dabara ce ta faɗo masa lokaci ɗaya, ya ɗan ji sanyi a ransa. Haka ya tashi ya shiga toilet ya yi wanka. Wata shadda ya ɗauko ya saka mai launin ash, ya saka hula tare da agogo na ƙirar Gucci. Ya yi masifar yin kyau. Idan ka kalle shi babu ƙarya sai ya burge ka. Falon ya fito yana ta zuba ƙamshi. Nihila tana kwance da waya a hannunta tana chatting. Mummy tana zaune a gefe, gaba ɗayansu kallonsa suke, yayi matuƙar kyau kamar ba shi ba. Mummy ta kasa yin shiru ta ce, "Masha Allahu, Abba, wannan wanka sai ina?" Murmushi wanda ya ƙara fuskarsa kyau ya saci kallon Nihila sannan ya ce, "Mummy, za ni waje ne zance." Mummy ta dariya ta ce, "Alhamdulillahi, gara da ka yi wa kanka faɗa ai." Haushi ya kama Nihila, ta yi shiru bata ce komai ba. Abba kuwa ya juya zai fita daga falon. Ya je daidai ƙofar falon ya tsinci maganar ta ce, "Ya Abba." Ta kai tsaya a wajen. Shi ya san cewa Nihila tana son sa, wani farin ciki ya kama shi. Finally yau da ta kira sunansa cikin murmushi ya ƙara wanda yake ƙara masa ke ya juya yana kallon ta ya ce, "Na'am." Buɗar bakin ta ce, "Idan ka je ka gaishe ta." Bai ce mata komai ba sai dai jinjina kansa da yayi kawai tare da ficewa daga falon. Yana fita ita ma ta bi shi ta shiga ɗakin ta. Mami ta bi ta da kallo amma bata ga komai akan fuskarta ba. Tana zuwa ɗaki kan gado ta faɗa ta saki wani irin kuka mai cin rai. Ita kanta ta rasa dalilin yin kukanta, haushin ta ɗaya yadda ta dage ta gyara kanta take jan ajinta.
Duk yadda ta so ta yi amfani da wannan damar wajen nuna masa kuskuren da ya aikata a baya yanzu, amma kuma ya tashi a banza kenan. Ashe duk wannan ɗauke kan da take a banza, ashe hankalinsa yana can kan wata daban. Wato har da yi mata fara'a yana amsawa don zai je wajenta. Da tunda hankalinsa yana kan wata, yamma ta iya rama abin da ya mata. Har ta sha kukanta sannan ta shiga toilet ta wanke fuskar ta dawo falon ta zauna. Yana fitowa daga falon nasu yake ganin duhu duhu a idonsa, duka sanda yake wajen Abba baya gani, duhu kawai yake gani. Bai san inda yake sa kafarsa ba, lokaci ɗaya idonsa ya rufe ruf, ya daina ganin komai sai jin sa yayi ƙasa ya faɗi. Sai jin sa ya faɗa jikin mutum wanda bai san ko waye ba. Da ƙyar Aslam da Allah ya dawo shi gida yanzu ya dawo da Abba cikin falon. Momi da Nihila cikin tashin hankali suka kansu. Momi tana cewa, "Subhanallahi Aslam, lafiya me ya same shi? Yanzu yanzu nan fa ya fita." Momi, wallahi shigowa take da ni ma na ci karo da shi. Momi ta kalle ta kama shi suka ƙarasa cikin ɗakin Abba. A kan gado suka kwantar da shi. Nihila ta buɗe fridge ɗin ɗakin ta bawa Momi ruwa, ta ce, "Momi, ga ruwa." Jikinta sai rawa yake. Momi ta kalle ta ga ta ruɗe, ta karɓi ruwan aka shafa masa a fuska. Allah ya taimake su ya farka. Yana buɗe idonsa ya sauke su a kanta, kallo ɗaya sai masa ta ce, "Sannu." Ya ɗaga masa kai, daga nan ta fice daga ɗakin. Momi ta ce, "Me yake damun ka ne Abba na? Na ga lafiya ka fita." A hankali ya ce, "Momi, kaina ke ciwo." Ta ce, "To Allah ya sauƙe. Bari an jima idan baki in baka ji sauƙi ba sai a kira doctor." Bai ce da ita komai domin ko abin da yake ji ya fi ciwo kan yawa. Inda a ce ciwon kai ne to da da sauƙi. Momi na fita Aslam ya ce, "Abokina, me yake faruwa ne, me yake damun ka?" Cikin damuwa ya ce, "Aslam, ka yi gaskiya, ka fi ni gaskiya Aslam. Ina son ta, ni kaina yanzu na tabbatar ina son ta." Ya ƙarasa magana tare da fashewa da kuka. Gaban Aslam ya faɗi, maganar da take ransa haka ce take shirin kasancewa. Kallon Abba ya ce, "Wace ce?" Kai tsaye ya ce, "Nihila." Aslam ya yi shiru tsawon sakan 30. Za ka daɗe kafin ka ga Abba yana kuka kamar haka. Ya san cewa tabbas tun da haka ta faru, to ba ƙaramin so yake wa yarinyar ba. Haka ya sa hannu ya yi tagumi hannu bibbiyu. Gaskiya Abba ya ɗauko masa babban aiki. Kallon sa ya ce, "Gaskiya Abba akwai damuwa. Ka janyo mana babban aiki a gabanmu. Maganar gaskiya ita ce kana ruwa tsundum kusa da kai." Cikin masifa kamar ba mai kuka ba ya ce, "Don Allah Aslam, idan ba za ka bani goya ba, to ka min shiru kawai. Me yasa ba za ka fahimci abin da nake ji ba ne?" Cikin damuwa shi Aslam ɗin ya ce, "Abba, ai na fi kowa fahimtar ka. Don Allah Aslam, ka tashi ka fita ka bani na ji da abin da yake raina." Ya sa hannu yana goge hawayen idonsa. Aslam ya tashi ya fito daga ɗakin jikinsa a sanye domin kuwa ya san abokin nasa yana cikin damuwa yanzu. Maganar aiki da ta kawo shi ma bai yi ba. Fitar Aslam ke da wuya Abba ya danna kansa cikin fulo yana hawaye. To Aslam ma da yake makusancin abokinsa ya kasa fahimtarsa, ina ga sauran jama'ar gidan. Har dare yayi sosai Abba bai sake fitowa daga ɗakinsa ba, sai da Mummy tana zuwa tana duba shi akai-akai. Har ƙarfe 10 na safe ma a gidan ta yi masa, babu part ɗin da ba ta je cikin family house ba. Tun zuwa part ɗin su Nila ta ji shiru kamar babu kowa, kai tsaye ɗakin Nila ta shiga ta ganta kwance tana bacci, filo runguma a ƙirjinta. Ba tare da ta tashe ta ba ta ajiye mata Lil Abba a gefenta, yaron kuwa idonsa akan fan ɗin da ke ɗakin tana juyawa a hankali. Fitar ta daga ɗakin ta shiga kicin ɗin tana su a kan ta don ta ga Momi da Nila harkar gayu suke ji da ita, kuma tana goyon yaro ba za ta iya wannan zaman ba. Cikin barcin ta ji yaron yana wasa, buɗe idon ta ta kalle shi kaɗai sai tsotsar hannunsa yake. Murmushi ta yi ta tashi zaune tare da ɗaukar ta ce, "Wato mamanka ta zo shine ta ajiye min kai ta gudu nan don ka tashe ni a bacci ko?" Kicin ɗin sai suka fito falo, a nan ta ga Ilham zaune tana shan tea da one bread a gabanta. Mummy tana zaune da alama ita ma yanzu ta tashi. Ƙarasowa ta ta ajiye yaron ta ce, "Ashe kin zo, yau ke ce a gidan kenan." Kafin Ilham ta ce wani abu Mummy ta ce, "Ni ne, ni ma yanzu na fito na ganta." Ilham ta ce, "Mummy, tun ɗazu ya Aslam ya kawo ni ya ce wajen aiki. Ina zuwa wajen Umma na ce ko abincin ta ma ba zan tafi wajen ne har zan tafi, shine na tarar da ita tana bacci, na bar mata yaron ta na fito waje." Mummy ta ce, "A'a, kin kyauta wallahi, gashi nan ya warware." Ɗaukan sa Mummy ta ce, "Abba na, me kake ci ne?" Daga nan sai ɗakin ta da shi ta bar su a nan suna fira. Har yamma Ilham tana wajen Nila suna ta firar su, yaron ta kuwa yana hannun Momi, sai dai idan yayi kuka ta kawo mata shi. Yanzu ma nuna ta bashi, Nila ta karɓe shi tana masa wasa sai dariya yake. Ta ce, "Ilham, wannan yaron kamar ku sai sake fitowa take." Miƙewa tsaye ta ɗauki tawul ɗinsa ta goya shi ta ci gaba da magana. Gashi sai dariya yake gwanin sha'awa wallahi, ba kamar mai sunansa ba. Kullum fuska a ɗaure ko murmushi babu. Karaf magana ta sauka a kunnen Abba da ya shigo cikin falon yanzu. Tun safe ya je kamfani sai yanzu ya dawo. Wato shi ne fuska a ɗaure. Ilham dai ta ga shigowarsa don haka ta yi shiru. Ita kuwa Nila da ta ba wa ƙofa baya ko a jikinta. Ta ga dai Ilham ɗin ta yi mata shiru. Kawai kuma sai ta kifta mata ido ta ce amma bata gane ba.
Yaron ta ci gaba da jijjiga a bayanta ko zai yi bacci, amma maimakon bacci ma sai ya fara kuka. A hankali ya ƙaraso cikin falon cikin ladabi Ilham ta ce, "Ya Abba, sannu da zuwa." Sai ya ɗan saki fuskar sannan ya ce, "Yawa baby, yawa ya baby?" To gashi nan dai alhamdulillah. Shiru Nihla ta yi cike da cike shiru Nihla ta yi, ko dai ya ji magana da ta faɗa ne shi yasa Ilham take kifta mata idanu. Abba ko bai sake cewa ko bai nufi Nihla fuska a ɗaure babu alamun wasa, muryarsa ya rage cikin faɗa ya ce, "Bari yaron nan, saboda rashin hankali kin goya yaro." Mamaki ya kama Nihila, menene abin rashin hankali a goyo? Ba tare da ta ce masa komai ba ta fara ƙoƙarin kunci yaron. Saura kaɗan yaron ya ƙwace daga hannunta garin sako da shi, ai kuwa ya kama gaban rigarta ya riƙe. Karon farko da kunya ta kama Nihila ganin a gaban Abba gashi a tsaye, sannan wannan yaro ya kama rigarta ya riƙe har hakan ya sa ana hango albarkacin ƙirjinta. Bata yi aure ta jiya Abba ya saka hannunsa a wajen ya cire hannun yaron sannan ya juya zai tafi. Ilham tana zaune ta ga ta zama 'yar kallo. Duk abin da ake akan idonta, sai dai bata ji abin da ya Abba ke cewa Nihila ɗan ba. Ta yi murmushi ta ce, "Lalle Nihila kin iya goyo, ke ma dai yanzu da yanzu da naki beban." Abba yana ƙoƙarin shiga ɗakin sai ya ji wannan magana ta Ilham, wato da a ce an yi musu aure a wannan lokacin da yanzu ita ma da nata yaron. Ko juya bai yi ba shige ɗakin sa. Nila kuwa tana ƙame a tsaye. Ilham ta ce, "Ki taho ki zauna mana, kin daskare a tsaye shi yasa nake ta kifta miki ido, amma ina gulma ta rufe miki ido, baki san ya shigo ba sai zuba kike yi." Nila ta kalle ta, "Ni ba wannan ne yasa na tsaya ba, baki ga abin da ɗanki ya min ba ne?" Ta yi kwafa ta dawo ta zauna a kujerar tana kumburi. Ilham ta yi dariya ta ce, "Na gani mana, ji yake rigar mamansa ya riƙe. Bai san takwaransa ya buɗe abubuwa ya gani ba, kuma ba sai ya tsaya na cire yaron na bashi ba, amma haka kawai sai wani saka min hannu a ƙirji." Dariya Ilham ta yi, "Ki yi haƙuri, gani dai ba taɓawa ba ne, kuma gani zaki yarda takwaransa shi yasa ya kawo muku taimakon gaggawa."
Nihila ta yi shiru bata ce komai ba. Al'amarin Abba kullum ƙara tsamari yake, da yana zama a gefenta yanzu kuma ya fara kawo mata hannu. Nan gaba kuma ai bata san me zai faru ba. Ilham ta ce, "Wai dan Allah me yake ce miki ne? Na ji yayi magana ƙasa da murya yana magana. Ce min yayi na bashi yaron, saboda rashin hankali ina goyo. Menene rashin hankali a goyo?" Ilham ta ce, "Eh to gaskiyarsa, maybe baya so abubuwansa su zube ne." Me yake nufi Ilham? Nihila kin san goyo yana son nonon wasu matan ya zube. Yana ga shi yasa, in ba haka ba, ai ba zai ce kin yi goyo ba. Nina ta dafe kanta ta ce, "Inna lillahi, wallahi gayan nan ya gama da ni gaba ɗaya." Ilham ta ce, "Ke ma aikin gama da shi. Dan wallahi ni dai abin da na fahimta, to ya Abba san ki yake. Ki ga fa yadda ya wani matsa dab da ke kamar za ku haɗa jikin ku ke da shi." Nila ki yi tunani mana, Ilham kenan. Babu wata soyayya, ran nan ma fa sallama ya mana ni da Momi ya ce ya tafi zance. Ilham ta ce, "To ni ne abin da ido na ya gani Aisha, ai shi zan faɗa miki." Haka suka ci gaba da hirarsu. Har 4:30 ta ce ta yi, Hajiya Laila ta kira wayar Ilham ɗin ta ce, zo ta tafi gida. Tashi ta fara shiryawa, Momi ta kawo mata wani turaren wuta dan Sudan mai kamshi ta karɓa tana godiya. Momi ta kalle ta ce, "Nila, karɓa mata yaron a wajen Abba, za su tafi." Tashi ta nufi ɗakin nasa. Ilham tana yi tana mata dariya ƙasa ƙasa. A hankali ta tura ɗakin ta shiga. Ta gan shi yana kwance, ya ɗaura yaron a kansa yana masa wasa. Cikin ranta ta ce, ashe yana yi wa yara wasa. Sallama ta yi ta ƙaraso, tunda ta shigo idonsa a kanta a hankali shi ma ya amsa sallamar tata. Gabansa ta ƙarasa, ganinsa da ta daga shi sai ita yasa ta ji duk yayi mata wani kwarji. Tana jan yatsun hannun ta ce, "Mummy ta ce ka kawo shi za su tafi." Da idon sai nuna mata yaron ya shiga shi nan, ɗauke shi mana. Wai yaro akan ƙirjinsa ba zai bata shi ba sai ta ja hannu ta ɗauka. Zuciya ta ɗaya kuwa ta saka hannun ta ɗauki yaron. Jin hannunta ya ɗan taɓa ƙirjinsa hakan ya sa ya lumshe idonsa. Gaskiya yanzu kam ya ƙara tabbatarwa kansa cewa soyayyar yarinyar nan ta yi masa mugun kamu. Nihila bata lura da yanayinsa ba, ta fito daga ɗakin. Bayan su ya bi da kallo ita da Bebin, sai ya ji dama ba su tafi ba. Dama ta zauna ya saka su a gaba yana kallon su ita da Bebin. Bayan sun fito daga fat ɗin Momi, Nila ta wuce fat ɗin Ummin Ilham ita da yaron, ita kuma Ilham ta wuce fat ɗin Hajiya Laila. Ta haɗe a fat ɗin Hajiya Laila ko me take mata oho, sannan ta taho fat ɗin ummanta wajen Nihilam. Ta kira ya Aslam ya zo ya ɗauke ta su tafi. Nihila ta ji daɗin ziyarar da Ilham ta kawo musu. Ilham tana son ta sosai, ta zo gida amma bata wani wuni a wajen surukarta ba da ummanta, sai a wajenta ta wuni. Wanka ya shiga, ita kuma tana gyara masa ɗakin nasa. Wayar sai ta fara ƙara, ta nufi wayar ta duba ta ga lambar sa ce ake kira. Zuciyarta ɗaya ta ɗaga wayar sai ji muryar mace ta yi, "Malam Adamu, yau zaka shigo makaranta kuwa?" Gaban Diana ya faɗi cikin masifa ta ce, "Wace ce ke? Menene haɗin ki da mijina?" A lokacin ya fito daga wanka yayi gaban miro zai shirya, yana ganin wayarsa a hannun Diana sai masifa take. Amma ko kallon ta bai yi ba. Shi dai ya san yana da gaskiya kuma babu wata mace da za ta ɗauke hankalinsa daga kan Diana a yanzu, yadda yake ji da amarcin nan, ai babu mai raba shi da Maryam.
Diana ko sai masifa take, amma wadda ta kira wayar bata ƙara cewa komai ba tun a maganar ta ta farko, daga ƙarshe ma sai ta yanke wayar.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.